أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan mu da azumi yau. Kamar yadda dai kun sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa Ramadan ila Ramadan mukaffirun lima baina. Ya haɗa shi cikin wasu hadisai, yana ce salloli guda biyar, as-salawatul khams, da kuma wato as-salawatul khams wa aljum'atu ila aljum'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratu lima bainahun. Kai salloli guda biyar, kafin su zagayo an gafarta maka duk abin da yake tsakani. Kai sallar juma'a, abin da yake tsakanin wannan juma'a da mai zuwa duk Allah ya gafarta maka shi. Azumin watan Ramadana, idan ka yi shi, Allah Ubangiji yana gafarta maka abin da yake tsakaninsu. To kaga azumi yana da rabo babba, shekara kenan. Yin azumi guda Allah zai gafarta maka da shi wato shekara guda, ko kuma azumin shi abin nan laifukan shekara guda. Ubangiji yana ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Malamai sun ce abinda ake nufi da abinda ake kaffarawa a cikin wannan su ne ƙananan laifuka, amma muna fata Allah Ubangiji zai gafarta ma bayinsa da albarkar azumi, har manya-manyan laifuka ma duka Allah zai gafarta. Saboda haka musulmi ya kyautata niyyarsa, kuma ya sani wannan wata shine watan karimci. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya yi mana bayani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ubangiji ya yi shi ya fi kowa karimci, kuma lokacin da zai zama mafi karimci a ciki shine wannan wata na Ramadana, yayin lokacin da Jibril alaihi salam yana ziyartarsa suna takarar Ƙur'ani, annabi yana karatu, Jibril yana karatu, har su sauke Ƙur'ani. Wannan a kowane shekara ana yi sau ɗaya, sai shekaran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai bar duniya sun sauke Ƙur'ani da Jibril har sau biyu. Saboda girman wannan wata, Ubangiji ya mai da wannan wata duka, duka lokaci ne na ibada, duka lokaci na fuskantar nafahatul Rahman, wato baye-baye na Ubangiji maɗaukakin sarki. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تاكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Kamar yadda dai muka faɗa, Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana bayyana mana abubuwa da wannan littafi mai girma ya ƙunsa da kuma abubuwan da suka gudana zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutanen jahiliya suna da wato aƙidu iri-iri, daban suke da na mutane. Yana daga cikin aƙidunsu, wato Allah shi kanshi akwai shi, amma ya ba da izini a bauta ma gumaka tare da shi. Kuma sun ɗauka bauta wa gunki abu ne wanda yana kai mutum kusa ga Allah. Kuma yana daga cikin aƙidunsu, idan an mutu dai ba za a tashi ba. To aƙidunsu ba ɗaya ba ne, da yake harka ne na shaiɗan, ka san ba abu ɗaya ba ne, abu iri-iri ne. Saboda haka malamai sun ce in kana so ka bambanta tsakanin son rai da kuma son shaiɗan, son rai zai ginu ne akan abu guda, mutum zai tsaya, wannan abu ya zama al'ada, sai an yi, in ba a yi ba zai yarda ba. Wannan shine son rai. Shaidan ko yana so ya batar da ɗan adam, kowane irin abu ya bayyana zai kawo mishi wannan, in bai karɓa ba zai ya kawo mishi wannan, haka dai wato ya canza masa munanan abubuwa, ya canza masa son rai daga wannan zuwa wancan, daga wannan zuwa wancan, har dai sai ya ɓar da shi. Saboda haka ana bambanta tsakanin abin da yake son zuciya da abin da yake wato sharri na shaidan. To mutanen jahiliya suna tare da son rai din, suna tare da wasan shaidan, ko kuma suna bin shaidan. Daga cikin aƙidunsu an mutu ba za a tashi ba. Daga cikin aƙidunsu wanda aka kyautata masa a nan duniya dole ya ji daɗi gobe a lahira ma. To can da sun samu dukiya, sun samu komai a duniya, to can ma haka za a yi musu. Waɗannan duk suna daga cikin aƙidunsu. Amma babbar abin da yake damunsu cewa mutum bayan ya mutu ya ruɓe ya zama ƙasa, ya za a raya shi, ta ya za a tada shi? Abin da ya kubuce musu shine cewa a yi mutum da babu matuku Allah ya halicce shi. Ta wanda yake babu aka halicce shi zai ga mamakin yana nan a raya shi a tada shi. Abu mamaki, hankali da irin na jahiliya. Shine a nan Ubangiji yana ce khalaqal insana min nutfa, ya halicci ɗan adam kowanne daga wato ruwan digon maniyi.
فإذا هو خصيم مبين.
Sai ga shi bayan ya yi girma, ya samu hankali, ya ji da kai, ya yi girman kai, gashi na ya zama mai tsananin husuma, mai tsananin yin jayayya da ubangijinsa da kuma annabawan Allah. Yana musu jayayya, yana ce musu, shin yanzu Ubangijinku ko kuma Allah yana iya raya iyayenmu da kakanninmu waɗanda suka zama wato ƙasa? Ta ya zai raya su bayan sun zama abin nan? Ai wanda ya mutu baya jin komai, kamar yadda dai har ma mutanenmu a wannan zamani ma a ƙauye abin da suke faɗa, albagara kan matan mafta alfas. Yawa, wato saniya in dai har ta mutu ba ta jin zafin abin nan gatari, ko menene za a yi mata ba za ta ji ba. To mutum ma ya mutu ai shi kenan kuma. To kun ga aƙida ce wadda ta shige su ta jahiliya, ba aƙida ta musulunci ba ne. Aha, Ubangiji yana ce a suratu Yasin ko wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa. Ubay ibn Khalaf ya ɗauki wani kashi riɓaɓɓe ya zo da shi gun Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana cewa Muhammadu, kana ga mana magana da yawa, muna jin ka. Shin yanzu Ubangiji zai raya wannan? Yanzu ba san shi ma na menene ma, ba san shi na sa ne ko na saniya ne ko na wata dabba, gashi ne wannan kashi, ko kuma gashi na mutum ne wanda ya zama haka zai tashi? Sai ya ce, Ubangiji ya ce masa, ka gaya masa, qul yuhyiha man yuhyi al-izama wa hiya ramim, wa zai raya kasusuwa bayan sun zama baku irin wannan, sun tsufa? Ya ce qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra, ka ce masa wanda zai raya wannan shine wanda ya samar da wannan da farko, a karon farko. Wato zai raya matattun mutane, kasusuwan Tsofaffin ƙasusuwa waɗanda sun ruɓe, duk waɗannan zai tada su wanda ya samar da su da can shine Allah Ubangiji maɗaukakin sarki. Man yuhyi al-idama wa yaqul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Shi ko ilimin shi ya kewaye dukkan irin duk wani irin halitta. To duk abin da yayi ma bawansa ko kuma halittansa a da yana nan a iliminsa, kuma zai sake tada shi akan wannan a bisa yanayin.
والأنعام خلقها.
To a nan Ubangiji ya shiga gera mana, bayyana mana ni'imomin da ya mana. Wal an'ama khalaqaha, dabbobin ni'ima su ma Allah ne halicce su. A can suratul an'ami Ubangiji ya bayyana su, wato raƙumi namiji da mace, saniya namiji da mace, timkiya namiji da mace, akuya namiji da mace, takwas dukansu dabbobi ne na ni'ima, ana cin namansu, ana shan nononsu, ana yin amfani da kitsensu, ana ɗura kaya a kansu, waɗanda dai ana iya ɗauka kaya a kansu kamar su raƙuma, kamar su shanu da makamantansu. To ko da shike saniya ba an halicce ta saboda ɗura kaya a abin nan kanta ba ne, ita dama aikin noma ne ana yi da ita. Manzo Allah wata rana yana tafiya sai ya ce wata rana wani mutum yana tafiya da saniyarsa, sai saniyar ta daga kanta ta kalle shi take masa ba domin wata ya ɗura kaya a kanta yana tafiya da ita, ta ce masa ba don wannan Allah ya halicce ni ba, ni fa an halicce ni saboda noma. Sai wani mutum daga cikin sahabbai ya ce, a saniya take magana, kamar yana mamaki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa amantu bi dhalika ana wa Abubakar wa Umar, ni da Abubakar da Umar mun yarda haka din ya faru, kai kuma me naka? Yace ni ma na imani a manzon Allah. To walan ama khalaqaha, Allah ya halicci wa'annan wato dabbobi na ni'ima domin ku yi amfani da su. Walan'ama khalaqaha.
لكم فيها دفء ومنافع.
Kuna da dif'i a ciki. Kalmar dif'i tana zuwa da ma'anar abinci, takan zo kuma da ma'anar abin ɗimamawa, wato abin da yake abin da kuke ɗumama jikinku da shi. Ma'ana Allah ya sanya muku a cikinsu abin da idan kun ci shi za ku sami ƙarfin jiki. Su ne kamar dai nama, abin nan, madara, su abin nan cuku wanda muke ce masa jumna, wato cuku da dai makamantansu. Kuma kuna da abin ɗumama jiki, fatunsu, gashinsu, duk gashi irin na raƙuma da kuma irin gashi irin na tinkiyoyi da akuyoyi ana amfani da shi ƙwarai. Kowa ya sani mutanen ƙauye da ai ba su da gidaje sai da irin waɗannan fatu, fatan shanu da menene, sai a yi da su ɗan buka ƙarama sai a zauna a ciki a gode wa Allah. To Ubangiji yana cewa lakum fiha dif'un wa manafi', ina shirya muku abin ɗumama jiki a cikinsu, su ne abin da muka faɗa, fata, gashi da dai sauransu, wa manafi kuma da ababen amfani, abin nan madara da kuma abin nan mai da dai sauransu. Wa'annan duk abubuwa ana amfani, ana samu da gare su. Wa minha, sannan daga cikin wa'annan dabbobin ni'ima ta kulun kuna ci. Ma'ana Allah Ubangiji ya haɗa muku abubuwa duka a cikin wannan abincinku, abun shanku, abun shafa jikinku, abun rufe jikinku, duk dai wa'annan abin da yana, wato abin da zai, abin nan zai tsirar da su daga sanyi, tsananin sanyi, da abin da yana tsirar da ku daga zafin wuta, abin nan rana, duk wa'annan abubuwa kuna samu a cikin wa'annan dabbobi. Wa minha takulun, kuma daga cikin su kuna cin nama.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Wannan sai a tambayi makiwata masu kiwon dabbobi, kuna samun abun ado, abun kyau a cikin waɗannan dabbobi. Wato da kwai wani abu wanda yake zai baku wato sha'awa da ji da yarda da wani ƙwarjini yayin da suke dawowa daga tafiya, gashi jikinsu ya yi kyau, kowace cikinta ta cika, wato abin nan mahaifarsa ko wurin nononta gashi ya miƙe, tana zuwa tana da wato tsananin kyau.
Kuna samun ado, kuna samun kyawu daga cikinsu lokacin da sun dawo daga wato kiwo. Hakanan kuma
وحين تسرحون.
Hakanan kuma lokacin da kuna fitar su daga garke, kuna kai su jeji saboda su je su yi kiwo. Duk wa'annan ma'abota dabbobi suna jin daɗin wannan lamari. In daraja ne ma, to daraja ce. In ɗaukaka ne ma, to ɗaukaka ce. In kuma abu ne wanda yake suna adanta kansu da ransu da shi ne, to lalle sun yi wa kansu da ransu ado da wannan. Wani yana bin dabbobinsa suna fita, ko kuma yana tarensu suna dawowa, lalle akwai abin da yana faranta muku rai, abin da kuna wato abin nan, abin da kuna kawatar da shi kanku, akwai shi a cikinsu. Allah Ubangiji ya sanya muku shi. Wa hina tasrahun, wato kuna samun abun kyau cikinsu lokacin da suna fita da lokacin da suna dawowa. Sai dai lokacin da suna dawowa ɗin nan ya fi girma, domin lokacin sun koshi kamar yadda muka faɗa, komai nasu ya bayyana, kyawunsu ta bayyana, ciki ta cika, madara gashi nan. To lalle lalle ne abu ne wanda yake abun sha'awa.
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس.
Nan akwai wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kan makiwata, ya hana a yi saumu da dabba, wato a yi kiwo da dabba cikin dare. Mu kuma da yake 'yan ƙauye ne, mun rayu a cikin ƙauye, mun san a cikin damina akwai abin da ake ce masa wayan nar, wato fita da dabbobi cikin dare, a je hankali a kwance su zai su je su ci su cika ciki su dawo. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. To amma abin da ya sa manzo Allah ya hana, yawancin Larabawa dabbobin su suna bari suna tahiya haka su je su dawo, da yake raƙuma ne, ba sai lalle an bi su, wato mai kiwo ya tafi tare da su ba. Saboda haka in sun tahi watakila su je su yi barna a gwanakin mutane. Shi yasa manzo Allah ya ce ya hana cikin dare kar su yi kiwo. Amma fa wayannan dabbobi da muke fada mai kiwo yana tare da su, yana fita tare da dabbobin, ya dawo kuma tare da dabbobin. In ya zo gari yana hana su shiga bayan gidan mutane ko kuma gwanakin kusa da gari na mutane, yana hana su, ba za su bi kansu ba. Saboda haka muna fata wannan hanawa ba ta shafi wanda zai kula da dabbarsa ya fita da ita ya dawo da ita ba. Ta wani fuska kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum yana shiryar da al'ummarsa ga abin da ya fi dacewa gare su, kamar yadda ya faɗa, ma lam yakun nabiyyun min qabli illa, wato babu wani annabi daga cikin annabawa da suka gane face in sai ya bayyana wa al'ummarsa abin da zai musu amfani. Duk abin da yake da amfani ga al'ummarsa yana gaya musu, kuma ya gargadar da su, ya tsoratar da su ga duk wani abin da ya ƙunshi wata cuta gare su. Wannan hadisi na Abdullahi bin abin nan Amr ɗin nan. To a ciki watakila manzo yana jin ma masu kiwon dabbobi tsoron kada, domin cikin dare ba kurum abin da yake tafiya bayan ƙasa ne yake fita, a'a, abubuwa da yawa suna fita daga cikin ƙasa. Mikizai ne, kunamu ne. Cikin kunamu ma akwai kunaman da in ya sari mutum zai mutu, balle ma maciji irin macizai ɗin nan. Wa saboda haka watakila manzon Allah ya hana a yi kiwon dabbobi cikin dare saboda kada a je a fada a cikin irin wannan abu. Ko an gane abin da nake nufi? To Ubangiji ya ci gaba da bayyana mana cewa tahmilu asqalakum. Su waɗannan dabbobi amfanin su ba kurum ta tsaya akan mu sha nonon su, mu yi amfani da man su, mu yi amfani da gashin jikin su, mu yi amfani da fatan su, mu ci naman su ba ne. A'a, har wa yau muna amfani su cikin wani abu daban. Wa tahmilu asqalakum, suna ɗaukar kayayyakinku, kayanku, wato na fatake ne ko na tafiya ko ƙaura. Ka san mutanen ƙauye ba sa zama wuri guda, a tashi nan aje can. To waɗannan dabbobi su ne masu ɗaukan muku da nauyinku, nauyin kayayyakinku. Wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu
بالغيه إلا بشق الأنفس.
To tana ɗaukan kayayyakinku masu nauyi zuwa wata ƙasa inda kuke son ku je, Wato wanda ƙasar da ba za ku iya isa can ba sai bayan wahala mai tsanani, illa bi shiqqil, sai da wahala sosai, ko kuma sai da wato sadaukar da rabin ƙarfinku kafin ku isa can. Shiqqi da shaqqi. Saboda haka an karanta din. Bismillah.
إن ربكم لرؤوف رحيم.
Lalle hakika Ubangijinku mai rahama mai jin kai ne. Allah Ubangiji yana da yawan rahama gare ku, ku 'yan adam. Ku 'yan adam waɗanda yake muku laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat. To kaga waɗannan suna daga cikin tayyibat da Allah Ubangiji ya arzuta su da su. Ku 'yan adam, hakika Allah Ubangiji ya ɗaukaka ku, ya karrama ku, ya fifita ku akan dukkan halittansa. Saboda haka dukkan halitta aikin ku kurum suke yi. Waɗannan dabbobin nema Allah ya fore muku su, suna ɗaukan muku da kayayyakin ku masu nauyi zuwa ƙasar da ba za ku iya ku isa ba sai bayan wahala sosai.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة.
Kuma ya halicci bayan wa'annan wasu abubuwa daban, kamar yadda a nan yake wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum la ra'ufur rahim. Haka Allah ya halittar muku da wasu abubuwa daban, alkhayl wal bighal wal hamir. Ya halicci dawakai da alfidrai da jakuna. A zamanin da ba mu da wani abu da muke wato muke dilar da abubuwa da shi sai waɗannan. Waɗannan su ne ababayen hawa, ababayen yin ado, har wa yau kuma su ne masu ɗaukan kayayyakinmu yau da kullum, suna kai mu nan su kawo mu can. Haka dai Allah ya kaddara. To wa'annan alkhaila me yasa ya ware su daban? Lalle hukuncin su daban yake da sauran. Sauran takwas ɗin da aka faɗa, samaniya azwaj ɗin nan, gabaki ɗaya Allah Ubangiji ya sanya duk abin da yake cikin su halal ne. Cin su, shan naman su, shan abin nan nonon su, shan man su, yin amfani da man su, gashin su, fatan su, komai nasu gaba ɗaya halal ne, ana iya yin amfani da shi. Har ƙaho, har farce, inda ya yi amfani ana iya yin amfani da shi, babu wani abu wanda yake haram a ciki. Abdullahi ibn Abbas ya ce Allah Ubangiji ya bayyana mana abin da za mu ci a cikin wa'ancan ayan nan, wana walan ama khalaqa zuwa abin da ya zo bayanta. Sannan ya bayyana mana abin da wato ba za mu ci shi ba, amma muna amfani da shi wajen hawa, wajen ado. Su ne alkhaila wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Alkhail, wato wa'annan abubuwa guda uku, hadisai sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a kansu. Akwai Imam Ahmad ya yi rawaito hadisi biyu, hadisi ɗaya ta hanyar Thawr ibn Yazid wanda ya karɓo wajen Yahya Salih ibn Yahya ibn al-Miqdam ibn Ma'di Karib, ya ruwaito shi kuma an Khalid ibn Walid, ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an akli luhumi alkhayli wal bighali wal hamiri. To wannan hadisi gashi ya zo haka, manzo Allah ya hana a ci naman doki da kuma alfidiri da kuma jaki. A wata riwaya kuwa shi Salih wa yau binnan Suleiman ibn Sulaim shi ya karbo a wurin shi Salih, shi wanda muka Salih ibn Yahya ibn Miqdam bin Ma'adi ibn Karib, ya ce mun fita yaƙi tare da Khalid ibn Walid har wa yau. Jama'a na waɗanda suke tare da ni mayaƙa, qarimul lahma, wato sun sha'awar samun abin nan nama, sai suka ga wata ramka tare da ni, ramaka tare da ni, wata wato doki ƙibabba. Suka ce min muna so fa mu ci nama. Yace nace son ta ku ɗauki wannan. Suka ɗauka, suka je suka ɗaure ta, suna so su yanka ta. Nace a'a jama'a ku dakata, Ku dakata, ku bari in tambayi Khalid ibn Walid tun da yake cikin mu, mu dukan mu tabi'ai ne, shine sahabi, bari mu je mu tambaye shi ko yana da wani ilimi game da wannan. Sai na je wurin Khalid ibn Walid na tambaye shi, na ce masa, ya Khalid, gashi mutane mu sun nemi nama, na ba su wannan doki su je su yanka su ci. Sai mutane ya ce to, ya ce masa mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaƙin Khaibar. Da muka je can Khaibar, fa asra nasu fi hazair Yahud, mutane sun yi gaggawa sun fada a cikin ƙananan gonaki na bayan gida da ake yi, gonaki na mutane, irin shuke-shuke da ake yi bayan gida, suka fada suna ta kakkarya abubuwan mutane suna ci. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, in ji Khalid, ya ce mini ka yi kira cikin mutane. Fanadaitu as-salata jami'a wala yadkhulu al-jannata illa muslim. Ala, to mutane duk sun taru. Sai manzon Allah ya ce musu, ala la yahillu amwalul mu'ahadina illa bihaqqiha wa haramun alaikum لحوم الأتن الأهلية وخيلها وبغالها وكل ذي ناب من السباع وكل ذي مخلب من الطير. Ya ce musu wannan, wato bayan tara su ya ce musu dukiyar ma'abota alkawari, wato Yahudawa waɗanda muke zaune da su a ƙasa ɗaya a ƙarƙashin yarjejeniya na zumunci tsakaninmu da su, baya halatta a taɓa dukiyarsu sai da yardansu. Saboda haka faɗuwa a cikin gonakinsu kuna ta ɗiba abunsu ba halal ba ne. Kuma ku sani Allah Ubangiji ya haramta muku jaki na gida, ba jakin jeji ba ne, jaki irin na gida Allah ya haramta muku shi. Hakanan kuma Allah ya haramta muku dawakai da alfidirai, su ma an haramta muku. Haka kuma an haramta muku duk wani wata dabba mai fore, mai ake cewa a hira. Watakila Hausawa suna da kalmomi da yawa. To hira mun ɗauka, inda ina fata dai kun gane abin da yake nufi. Eh, a haure ana faɗa irin na mutum kenan, amma na dabba yadda yake hira, tunda Hausawa suna nan sun shiru, da wannan alamar cewa ya dace kenan. To duk wata dabba mai hira, to Allah haramta ta muku, Allah haramta ita da gare ku. Hakanan kuma duk wani tsuntsu mai farce wanda yana kashe dabbobi ƙanana da farshensa, to su ma dukansu haramtattu ne gare ku. To kun ga in an bi wannan riwaya, ashe abinda Abdullahi ibn Abbas ya faɗa na cewa alkhaila wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina, wannan tunda Allah ya ambaci dabbobin ni'ima, ya faɗi amfanin su, ya ambaci wa'annan dabbobi kuma ya faɗi irin amfanin da za mu yi da gare su, litarkabuha, ku hau, don an ya halittar muku wa'annan saboda ku hau su, sannan kuma saboda ku yi ado da su, ko ba haka ba? To anan ka gani wayannan hadisai na Khalid ibn Walid sun zo daidai akan wannan. Sai kuma hadisi wanda yake akasin wannan shine hadis Jabir. Hadis Jabir ko yana nan cikin Bukhari da Muslim, yana cewa zabahna fi ghazwati Khaybar, zabahna al-khayla wal bighala wal hamira, فنهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البغال والحمير وأذن لنا في الخيل. Wannan ya nuna wato mun yanka dabbobi lokacin da muka je yaƙin Khaibar, bayan yunwa ta buge mu, sai muka yanka wayannan dabbobi, wato dawakai da alfijirai da jakuna, da mun yanka su muna so mu ci. Sai manzon Allah ya zo ya ce a'a, banda wato za ku ci abin da kun yanka, banda dai jaki da alfidiri. Jaki da alfidiri haramtattu ne, amma doki kuna iya cinsa. Sayyidatuna Asma bint Abi Bakar Siddiq a cikin hadisinsa a Muslim, a cikin Muslim tana cewa Zabahna ala aw naharna, wata riwaya zabahna, wata riwaya naharna, ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam farasan fa akalnahu wa nahnu bil Madina. Mun yanka jaki, mun yanka doki a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, muna cikin Madina kuma muka ci a zamanin manzon Allah. Bata ce manzon Allah ya gani ya tabbatar ba, ya gani bai hana ba, ko ba ta faɗi wannan ba. Ta ce dai a zamanin shi. Kuma shin manzon Allah yana cikin gari ko kuma manzon Allah yana tahiya ne? Oho, ita dai ta tabbatar cewa sun yanka wannan dabba kuma suka ci. To a nan abin lura, ita Asma'u bintu Abubakar ita ce yar Sayyidatuna Aisha Ummul Mu'minin. Da wuya su yanka irin wannan doki a gidansu su cinye ba su Aisha ba ta ji ba. In kuma abun haramun ne dole za ta hana su. To malamai masu fiqh kuma suka zo kan wannan sun rabu. Kaga can hadisin Khalid ibn Walid ya haramta doki, ya haramta alfidri, ya haramta jaki. Nan hadisin Jabir da Asma'u hadisansu kuma sun halatta doki. Saboda haka malamai na fiqh sun rabu kashi biyu. Imam Abu Hanifa da Imamuna Malik sun ce doki haramun ne. Ash-Shafi'i da Imam Ahmad sun ce doki halal ne. Amma kaga saboda dai wato ita fitra, wato ɗabi'ar da Allah ya halicci ɗan adam a kanta, wani lokaci sai ta rinjaye shi. Yau a zaman mu na yau akwai Shafi'iyya, akwai Hanabila, amma duka ba sa cin doki. Ba su ci haram ba, amma ba sa ci. Tunda muna zuwa Makka, ko kun taɓa naman doki ana sayarwa? Babu. Ana sai da naman shanu da sauransu. To saboda haka mu muna ce duk da kasancewar doki ba haramun ba ne, amma dai ba a cinta saboda dai ɗabi'ar mutane ba ta gudana kan cinta ba. Urfi bai gudana kan ana cin doki ba, doki ba. Saboda haka wanda ya halatta doki ya ce zai ci, to inda ya rasa nama ya ci abunsa. Kun ji ko? Akwai wasu lokuta kaga wani lokaci shaidan idan bai sami abin da zai raba kan al'umma da shi ba, sai kawo irin wannan ce ai wannan sunna ne, ya kamata tun da aka ci doki, ai ba taba cewa manzon Allah ya ci doki ba. Ba wanda ya ce manzon Allah ya ci doki a duk tsawon tarihinsa, bai ci ba. Kuma ba wanda zai iya cewa wato manzon Allah ya ga wani yana cin doki bai hana ba, sai dai a hadisin nan na Sayyidina Jabir bin Abdullahi wanda muka ambata a yanzu. A taƙaice dai Shafi'i yana cewa halal ne naman doki, Ahmad bin Hanbal yana cewa halal ne naman doki. Wannan ba yana nufin a Malikiya ba ma samun waɗanda suna ce a'a ba, a'a. Ai Imam Malik wani lokaci ya yanke hukunci cewa qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin an yat'amu illa menene?
أن يكون ميتا لحم
Maitatan aw aw daman masfuhan aw aha fa innahu Aha aw fisqan uhilla li ghairi llahi bi.
لحم خنزير فإنه رجس. فسقا أهل لغير
To Imam Malik wani lokaci ya faɗi wannan magana cewa shi bai ga wato Ubangiji ya faɗi wannan cewa babu wani abu da Allah ya haramta wa mutum sai dai waɗannan abubuwa guda biyar ko kuma fudu da aka ambata a nan. Hakika wato irin mushe ko jini ko kuma abin nan alade ko kuma abin da aka yanka gumaka da dai sauransu. Waɗannan su ne kurun abubuwan da aka haramta su. Wani lokaci an ce an ruwaito daga Malik wannan hukunci. Wasu da suka ruwaito wannan hukunci a gunsa sai suka ce ai a gun Malik har kare mahalal ne, jaki mahalal ne. Akwai wani malami a lokacin sittiniyat, wato na karnin da ya wuce, ya zo a ƙasashe na Chadi, wannan ana ce Sheikh Salik, yana gawa malamai cewa ai abin nan jaki, abin nan kare ma halal ne, ku kawo mini dalilin da abin nan zai tabbatar da kare ba halal ba ne. To ni a lokacin mu mun tafi a Bashe, mun je ne a 1963, ni da ɗan uwana Allah ya rahamce shi Alhaji Muhammad al-Bashir, sai muka same su ana ta ɗimuwa cikin wannan abu.
Muka ce a wannan mutum ba yana so ku gaya masa, wato ya bayyana muku ilimi ba ne. A'a, irin mutanen da ba su da aiki, ba su da abin yi, ya zo ya sa ku cikin wani abu, ya sa wani rudani a cikin ku, ku fada cikin rudani, kuna ta ɓata lokacin ku ne. Ai da kyansa lokacin da ya gaya muku kare halal ne, sai ku kama kare ku yanka shi, ku gasa, ku kawo mishi, ku ce ya ci. Ai ba zai ci ba. A to, kurum don cacan baki. Imam Malik bai ce kare halal ba ne, Imam Malik bai faɗa ba. Amma Imam Malik abin da ya faɗa haramta dama al'adansa, shi baya faɗin haram kan wani abu sai abin da Allah ya ce haram ne. Al'adansa shi ne kullum a littafin kana gani ina hana wannan, ba na son wannan, kai ban yarda da wannan, ba na yarda da wannan, ina ganin raina bai kwanta da wannan. Su ne abubuwan da Imam Malik yake faɗa. Da aka matsa aka ce masa, Imam, kai malamai an tambaye su ya haramun kaza suna ta abin nan, kai kuma kullum kana kewaye kewaye, me dalili? Ya ce ai ni ba Allah ba ne, mai haramta abubuwa da mai halatta su shine Allah. Ubangiji yana cewa la taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba hadha halalun hadha haramun litaftaru ala Allah alkazib. Kada ku faɗi halal da haram kan abubuwan da kuke kirkira don ku yi wa Allah ƙarya. Innal ladzina yaftaruna ala Allah alkaziba la yuflihun. Wa'anda suke wa Allah ƙarya ba za su tsira ba. Saboda haka ni ina ce abu kaza ɗin nan ina hanawa, abu kaza ɗin nan ba ni ganin kyawunsa, abu kaza ɗin nan in an bari ya fi mini, ba ni son fita karara in ce haramun saboda ba ni da nassi wurin Allah ko daga Allah cewa abu kaza ɗin nan haramun ne wa abu kaza din kuma halal. Saboda haka wanda ya yarda da fahimta ta ya tsaya kan da na gaya masa, wanda bai yarda kuma ya nemi abin da yake so a wani wuri daban ya samu. To shi ne dai a nan a taƙaice mazhabar Shafi'iyya da Hanabila su a gunsu doki halal ne, amma ba a ci, gashi nan ba a ci, ba wai sun ce ba a ci, gashi nan dai su ma ba sa ci. Mu kuma Malikiya da Ahnaf muna ce doki naman shi haramun ne, kuma ga mu ba ma ci, sauran mutane ma waɗanda sun ki halal ma ba sa ci, balle mu waɗanda mun kudure cewa haramun ne. Kuma doki ko hikima ba ta so a kashe dawakai a wancan lokaci ba. A wancan lokaci ai doki shine abin nan dabba wanda ake yaƙi da shi, shi ke ɗaukan mutane, shi ne ake kaza, shi ne ake kaza da shi. In an ce za a yanka a ci kamar dabbobi, alhali ko haihuwansa ma ba mai yawa ba, shi kanshi ba mai yawa ba, abun yana da wuya. Dawakai a zamanin da kafin Sayyidina Ibrahim alaihi salam, doki yana daga cikin abin nan dabbobin jeji, ba a cikin gari. Farkon forewar su an fore su ga Sayyidina Ibrahim, a Sayyidina Ismail alaihi salam, dan Sayyidina Ibrahim, shi ya zo da su daga jeji kuma aje su a gari, haka ya rene su kuma suka zama dabbobin gida. Har yanzu a wasu ƙasashe kamar shanu ana samun su a jeji, haka dawakai ana samun su a jeji, amma dai Allah ya fore su ta hanyar Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Alfidiri ko kuma alfidirai, yadda aka yin su, ana ɗura jaki akan abin nan doki mace, sai ta yi ciki. In ta yi ciki, in ta haifi abu, sai ya zama alfidiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Dihya ibn al-Kalbi, Dihya al-Kalbi ya ce masa, ya manzon Allah, ko za ka bani izini in ɗura wani jaki akan wata abin nan doki ta haifar maka da abin nan birzauna, wato ana nufin ta haifa maka da bagala alfidira, ka dinga hawanta? To manzon Allah yana hawan alfidiri don an kawo mishi hadiya daga Masar, wasu ma an kawo masa daga wasu wurare, yana amfani da su. Amma sai yake masa, la yaf'alu zalika illa allazina la ya'lamun. Yace mashi a Dihiya, shin da kwai masu yin haka sai waɗanda ba san hikimar Allah ba. Kar a yi haka, kar a rage wato dabbobi, kar a rage abin nan nasil na dabbobi, haife-haifen dabbobi, kar a canza musu yanayi. A bar jaki ya haifar da jaki, doki ta haifi doki, saniya ta haifi saniya, har dai zuwa ƙarshen zamani. Kada a yanke dangin wasu ta hanyar ɗauka jaki a ɗaukaka masa matsayi ya haifi wani abu, shi ba doki ba, shi ba jaki ba. Shine alfidiri wanda dai an sani.
To, aha, wata
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة.
Wa'annan dama Allah Ubangiji gashi dai abin da sabanin malamai a cikin su an ji, kuma Allah halicce su saboda mu hau kansu, sannan kuma mu yi ado da su. To Allah yanzu a wannan zamani kuwa har yanzu dai doki ba a manta da shi ba. Har yanzu alhamdulillah doki yana ta tahiya tare da abubuwa, duk da samun su Rolls Royce ne, su Cadillac ne, su Mercedes ne, su menene menene, su Jaguar ne, duk da abubuwan da ake yi na motoci masu kima da jiragen sama da menene, doki ana daba da shi, ana fita da shi, har yanzu ba bar shi baya ba. Watakila jaki ne, amma ko jaki ba bar shi har yanzu ba. In ka je ƙauye watakila da kwai wasu wurare ana amfani da jaki, musamman ma a can Asia, ƙasashe kamar su Afghanistan, su Pakistan da makamantan su Tibet. Ai jaki yana da kima a can, yana da daraja. Sai ka ga mutum ya reni ɗarrukansu yana amfani da su, suna ɗiba kayan mutane, su ne taksi, su ne komai da komai. A to a nan Ubangiji sai ya ci gaba da cewa wa ya khuluqu ma la ta'lamun. Wayannan alkhayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Allah ya halittar muku su, Allah ya halicci wayannan saboda ku, don ku yi ku hausu kuma ku yi ado da su. To wa ya khuluqu ma la ta'amma, da sannu zai halicci wani abu wanda yake ba ku sani ba. Haka Allah da ya faɗa, kuma mumini sai ya yarda cewa Allah zai halicci abin da ba mu sani ba. Amma da zarar da an ce wannan abu da za a halitta daga dabbobi ne ko daga tsuntsaye ne ko daga abun nan, kaga sai mu shiga jejin jayayya, kamar da abin da kun sani halin malamai. Gashi nan bincike iri-iri da shishigi iri-iri, sai a shiga cikin jayayya, jani in jaka, har wani ya zagi wani, wani ya kafirta wani. To Allah ya bar shi a dunkule, wa ya khuluqu ma la ta'lamun. Ko da shi wannan bai hana malaman tafsiri suke abin da ake halitta ba a sani ba ɗin wasu karo ne, wasu ƙari ne, to waɗannan duka sun shiga a ciki. Wannan SARS da aka wannan kwaro wanda yana cutar mutane na shekarun baya da aka wajen masu yin experiment suka fita da shi, wannan shi ma yana daga ciki. Gashi nan annoba iri-iri an sani, cholera ne ko wane ne, ga sunan da ba iyaka, duk suna cikin abubuwan da da ba a san su ba, sun zo saboda laifuffuka da ɗan adam yake aikata su. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a fili cewa idan mutane sun yarda ana aikata alfahasha a cikinsu a fili ba sa hanawa, dole Allah Ubangiji ya afkar musu da cututtukan da ba a san su ba, wanda kakanninsu, iyayensu da kakanninsu kuma gabatansu ba su sani ba. Saboda haka wannan zamani sai mu ji abubuwa iri-iri, Ebola ne, wane ne, cholera ne, wannan SARS ne, gashi yanzu kuma mun fada a cikin wannan swine flu wanda mai ake ce masa abin nan, wannan da Hausa wannan muran abin nan alade, yawwa, muran alade da to ba sani ba ko za a zo mana da na kare, za a zo mana da menene, ba ra wancan sun zo mana na kaji, ko ba haka ba? To gashi dai abun haɗe da munafuncin bature da kwaɗayin ɗan kasuwa da kwaɗayin masu masana'antu manya-manya, kullum su zo da wani abu saboda dai su fito da wani abu samu kuɗi. Wannan kuɗi ko suna ci ba a ishe su, har dai su mutu su bari, ba a ishe su. Ah, mutum ya sayi adon wani wata mawaƙiya ko kuma wani mutum mai waƙa misali, kayan shi fa sai ya saya kan miliyan 5, miliyan na dala ko miliyan 100 ma wani lokaci. Shin akwai hankali a cikin wannan? Ba hankali. Abin ya yi musu yawa, amma duk da haka ba za su ƙoshi ba. Sai ka ga kai musulmi ɗin nan abu kankani zai ishe ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama hannun Abu Hurairata yake abu biyar wa zai karɓa da gare ni kuma ya yi aiki da su ko kuma ya koyar ma waɗanda ba su sani ba su yi aiki da su? Yake ni ne ya manzon Allah, zan karɓa kuma zan yi aiki da shi kuma zan gaya mutane su yi aiki da shi. Sai manzo Allah ya ce masa ittaqil maharima takun a'badan nas. Ka nisanci haramtattun abubuwa. In ka bar haram to lalle ka zama kai ne mafi ibada a cikin halitta duka.
Warda bima qasama Allahu laka takun aghna nas. Ka yarda da abin da Allah Ubangiji ya raba maka na rabo, za ka zama kai ne mafi wadata cikin dukkan mutane, tunda ka yarda da abin da Allah ya baka. Muddin ka sa kwaɗayi, hankalinka ba zai kwanta ba, idonka bacci ba zai samu hanyar zuwa gare ta ba, jikinka ba zai huta ba, tunaninka ba zai huta ba, kullum hankalinka a tashe, muddin baka yarda da abin da Allah ya baka ba. Amma in ka yarda da abin da Allah ya baka, to sai ka samu abin da kake so. Dama haka dan adam shi ke sa yakan sa kansa, amma duk abin ya koma wajen haske nurin imani ne. Ibnu Ata'illah mai yake cewa? Law ashraqa qalbuka بنور اليقين لرأيت الآخرة أقرب إليك من أن ترحل إليها، ولرأيت الدنيا وكسفة الفناء ظاهرة عليها. Wato ma'ana, in dai hasken imani ya sauka a cikin zuciyarka ya kai ga yaƙini, to haƙiƙa lahira sai ta bayyana kusa da kai ka ganta, har ma abin bai kai ka hau ka nemi tahiya zuwa gurinta, a'a, tana nan kusa da kai fiye da ka nemi zuwa wurinta. Duniya kuwa sai ka ga fuskarta zai nuna maka a fili ita babu. Duk abin da yake duniya ai babu din ne. Don menene? Riga ne kasa shekaru 10 da suka wuce baya nan, hula ne kasa ba ta nan, wani ne wanda ka sani shi ma baya nan. Ana ce wane ya tafi, wane ya mutu, sai a ce wane, wato kai kenan, kai ma kata. Ko ba haka? Wannan ita ke duniya. Saboda haka wato hakika ya ci manzon Allah ya ce gaba da bayanin cewa wa ahibba linnasi ma tuhibbu li nafsik takun musliman, wa ahibba li jarika kama tuhibbu li nafsik takun mu'minan, wa la tukthir ad-dhahik fa inna kasrata ad-dhahik tumitu al-qalb. Wayannan abu uku su ne cikamakin wayannan biyu da aka suka gabata. Ka so alheri ga dukkan mutane zaka zama musulmi. Wata musulmi shine mai son alheri ga dukkan mutane, ba sai mutane shi kurun ba. Kuma ka so alheri ga makwabcinka, ka so mishi abin da kake so wa kanka, za ka zama mumini. Sannan kuma kada ka yawaita wato wasa, kada ka mai da gaskiya abin wasa, ma'ana kar ka yawaita dariya. In kana yin haka zuciyarka sai ta mutu. To saboda haka kaga yanzu wa yakhluqu ma la ta'lamun, fassarar ta muna zaune kurum ta zo ta same mu. Ga motoci, ga babura, ga kekuna, ga jiragen sama, ga shi nan manya-manyan jiragen ruwa. Duk waɗannan abubuwa, da jirgin ruwa akwai ta, amma ba babba irin na yanzu ba. Haka nan jiragen sama babu su. Ko da shike an san Sayyidina Suleiman ya yi amfani da abin nan da iska, ya an maida ta gare shi kamar jirgin sama, yana ɗiba jama'arsa duk gabaki ɗaya tafi da su daga Yaman zuwa ƙasar Sham da kuma dawowa. To haka wa ya khuluqu ma la ta'lamun ɗin nan ba za ta tsaya ba. Kafin kiyama ta tashi za mu ga abubuwa na mamaki iri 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 iri, kamar yadda dai muke gani a yanzu. Da kana Maiduguri, ina za ka samu labarin China? Ina za ka samu labarin India? Yanzu minti 2 ka yi kontaktin mutumin da yana China ko yana India ko kuma yana Ingila ko America ko ina dai, kana iya yi masa magana kuma ya baka amsa. Ta kai ma ka buɗe intanet sai ga fotonsa yana zaune, ga fotonka, kuna zanta tare. Duk waɗannan abubuwa suna daga cikin wa yakhluqu ma la ta'lamun din, amma duka Allah ne halitta, ba wani ne yayi. Domin wanda yayi su ma ya san ya ɗiba daga cikin abin da yana nan ne ya harhaɗa abin ya zama haka. Shi dai bai sani ba, yana jarrabe jarrabensa ne har ya kai ga wannan. Allah da yake yi, kamar yadda mace tana ɗiba ruwa ta sa tukunya, in ya tafasa ta sa wannan, ta sa can can, ta sa gishiri, ta sa mai menene, ta kawo maka miya ka ci. Ai mace ba ita ce ta halitti abin da ta kawo ɗin ba, ko ba haka ba? Allah shi ne yayi haka. Su waɗannan ma abin da suke yi Allah ne yayi, ba su ne suka yi ba. Allah ya sa mu dace. Na ga malamin nan mai lokaci yana ce mace min lokaci yayi, to Allah ya taimaka. Allah ya sa mu dace. Amin. Masha Allah, sallallahu alaihi wasallam.
Allah shiga wata malam, wannan bawan Allah yana tambaya ne, ko shi ya halatta mutum ya ɗauki fatawowi daga kowace mazhaba lokacin da ya dace ya yi aiki da su?
Ko kaɗan. Abinda malamai suka faɗa, mutumin da yana hautsi ne mazhabobi saboda neman ruhusa, watakila ma ya mutu ba addini. Amma idan mutum ya zama malami ne masani, yana da ƙarfin, wato ko da shike a zamaninmu yanzu, wato akwai abin da bare-bare suke faɗa, an ga wani kiraji, ko ba haka ba? Wanda bai kai ba sai ya yi da'awar ya kai. Saboda haka masu da'awar ilimi sun yi yawa a duniya, amma malamai sun ce mutumin da ilimin shi isa yana iya, wato yana da ƙarfin, kaji ko? Ƙarfin ya yi ijtihadi a tsakanin nassosi, ba don son zuciya ba ne. An gaya masa wani abu ne wanda yake yana gani hujja tana tare da wancan ba tare da shi ba, sai ya amfa. Misali, sadlu da qabdu, mu malikiya yawanci muna sadlu tare da qabdu, yana nan a cikin Muwatta. Kuma Muwatta ɗin nan shine littafin da Malik ya rubuta da kansa, ya karantar fiye da shekaru 70, ya yi gyare-gyare a ciki, abin da ya saura a cikin su ne abubuwan da ya tabbatar. Amma duk da haka muna sadlu, muna ce Malik ya ce ai sadlu, ko ba haka ba? To amma da muka duba hadisai sai muka iske akwai hadisi kaɗan ɗinsa ya kai 20, wato 18 ɗin nan daga sahabai ne, biyu daga cikin manyan tabi'ai. Wayannan hadisai duk sun nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana qabdu, ciki har da hadisin Malik kansa. Shi yasa a nan kuma mun duba maganar da Malik ya yi ta cikin Mudawana. Malik ya yi maganar cewa da aka tambaye shi, shin zai yi mutum in yana nafila ko yana sallah ya gaji ya sa ya riƙe hannayensa don ya huta kaɗan, ya ƙarfafa kanshi, tun da kace dogara da garu ba daidai ba ne, dogara da sanda ba za a yi ba, to in mutum ya kama hannayensa haka fa, akwai wani abu akan wannan in ya gaji da sake su haka? Ya ce masa a cikin nafilfili babu laifi mutum ya huta ya yi abin da zai yi, amma cikin farilla ni ban san wani, ban san dai mutum a cikin farilla ya huta ko abin nan ba. Amma Malik hakikatan bai magana akan sadlu da qabdu ba, amma mu ne fahimtar mu almajirai, shi yasa kan wannan. To ina ce idan kamar mutum darajarsa na ilimi ta kai ya yi ijtihadi tsakanin abin da limamai suka faɗa, yana iya ya yi ijtihadi ya zaɓi abin da ya dace da hujja ya aiki da shi. Amma kurum mutum ya ce shi ba shi da mazhaba, ko kuma ya ce mutum ba shi da hanya, to wannan shine abin da malamai suna ce bai kamata musulmi su tambaye shi ba. Allah da ya ce a tambayi masana, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Muddin mutum ba shi da sani, ba shi da sanin abu, to ya tambayi masana, za su gaya masa. Ko an gane abin da nake nufi? Saboda haka baya halatta mutum ya ce shi yana yancinsa, yana ɗiba duk abin da ya samu a littattafai. To duk wani ƙauli in ka zo da shi sai in kawo maka wani ƙauli wanda zai warware shi. Amma gaskiyar tana nan, tana nan, malamai sun ayyana ta, sun tabbatar da ita. Amma kace za ka yi iyo cikin wannan teku na littattafai, to wata rana za ka fita ma daga duk abin da ake buƙata, ka zo da wasu abubuwan da ba taɓa ganin su ba. Allah ya taimake mu.
Amin. Tambayarsa ta biyu, Allah shiga wata mala, yana cewa mutum zai yi, yana yi niyan ya yi aure, to zai yi amfani da ilimin falaki saboda ya gane wannan auren nasa sayidi ne ko kuma dai malam nahisi ne?
To yin amfani da falaki ba zan ga masa ba. Mun karanta ilimin falaki, mun san shi, kuma mun san abin da ake yi a ciki, amma zan ce masa yayi ba. Zan ce masa yayi istikhara irin ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yayi raka'a guda biyu, yayi addu'ar wannan istikhara, ya ga abin da ya zauna a ran shi, yayi aiki da shi. Insha Allah Allah zai bashi dace. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce shu'umi babu shi, amma inda kwai shu'umi to lalle akwai shi a cikin ɗaki, gida wadda za a saya, mace da za a aura, da dabban da za a saya a hauta. Lalle watakila wata rana za a samu shu'umi a cikin wa'annan. Ka sayi dabba ta zama wato abin nan ba sa'idiya ba, ka auri mace ta zama bata dace ba, ba sa'idiya ba, ko ka sayi gida ya zama gidan bala'i, mace ta zama matar bala'i, dabba ta zama ta bala'i, Gida ya zama na bala'i. Saboda haka dole idan za ka yi wani abu ka yi istikhara. Muddin ka yi istikhara, to matan da kana so ka aura ɗin nan, in dai da kwai wani abu wanda yake ba daidai ba a ciki, to Ubangiji shi wanda ya halicce ta zai kawar da tunaninka da gare ta, ka bar ta gaje ka samu wasa iriya wadda ta dace. Ka gane abin da nake nufi? Haka nan dabba, haka nan kuma gida.
Na'am. Allah shiga wata mallam, ina tambaya ne wannan hadisi wanda aka ce Hakim ne ya rawaito shi, walaula Muhammad ma khalaqtul Adam, walaula Muhammad ma khalaqtul janna wan nar. Irin wannan hadisi, Allah shiga wata mallam, ya ingancin sa?
Wannan hadisi yana daga cikin wato sashe ne na hadisin Jabir. Wato hadisin Jabir an sani wannan hadisi, wato wannan hadisi da kake yi maganansa ya zo a hadisai guda biyu daban-daban. Akwai riwaya guda wanda ta zo na ceto, wanda yake na ceton Adam, neman ceto na Adam da ya yi, ya nemi ceto wurin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Lokacin da ya ga sunan manzo Allah, ya tambaye shi a cikin saƙul arshi, ya ce masa wannan shine Muhammadu wanda ba domin sa da ba domin sa ba da ba halicce ka ba, ba domin sa ba da ba abin nan da ba a karɓi tubanka ba. Wannan ɗaya ne. Kuma hadisi sashen sa ko ya zo a cikin hadisin nan na Jabir bin Abdullah, awwalu ma khalaqa Allah nura nabika ya Jabir. To hadisan wato na nura nabika ya Jabir har yanzu ba a samu ba. Ko da shike mun samu an bamu, aka zo da wasu kuma shakku. Akwai lokacin da na je Maldives, na zo ƙasar abin nan, na zo Dubai, wasu malamai a Dubai, malaman hadisi sun zo guna ziyara, muna hira, suka ce ai albishirinka, mun samu hadisin nan na Jabir. A ina kuka samu? Suka ce mun samu a wata nuska tsofuwa a can ƙasar India. Na ce to ina so. Suka sawwara ta suka kawo mini, yanzu haka ina da ita a gida. Wato wannan hadisi su suka ce ingantacce ne, saboda haka an ingantar da shi. To ni kuma abin da nake so in ba wa mutumin nan labari, duk mutum Allah ya halicce shi saboda irin alherin da ya taskace masa ƙarshen rayuwar shi a can lahira. To duk mutumin da Allah ya nufansa da alheri, dole tun da manzon Allah shine rahama, to ai da ba domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ba, da ba halicci komai ba a duniyan nan. Babu mamaki, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuma manzon Allah shine rahma wadda Allah Ubangiji ya yi kyauta da ita ga halitta. Ko an gane abin da nake nufi? Hadisin nan har yanzu ana magana a kansa. Ba ni so in taɓo babinsa, don wasu ma sun rubuta littattafai, waɗannan suna zagin waɗannan, waɗannan suna kafirta waɗannan. Ka san halin matasa a wannan zamani. To amma dai ya kamata mu ba su dama mu yi bincike a kai. Kuma zan gaya wanda ya tambaya ko ya yi aiki da shi, ba abin da zai cuce shi in ya kudure cewa Allah ya halicci duniya ga baki ɗayansa saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ai babu mamaki, domin shi ne farko a halitta kuma shi ne ƙarshe wajen aikowa mutane. Saboda haka Allah ya samu dace.
Amin. Da ƙarshe Allah shiga ta malama, wannan masu neman izinin ɗarika ne. Ita wannan yar uwa Zainab Ibrahim tana neman ɗarika. Shi Na wannan kuma shi ma yana neman ɗarika.
To na yi mata izini. To na yi mashi izini.
Na'am, shi kuma wannan ya ce Allah shiga wata malam, mun buɗe makaranta a Taraba, muna so malam ya mana addu'a Allah ya sa wannan makarantar albarka.
To islamiyya kenan.
Nam.
To Allah ya sa albarka.
Shi kuma wannan yana neman alangoro, ina so malam ya bani izinin in yi zikirin ya Latifu.
To ai ya Latifu kana da izinin sa tun daga Allah.
Na'am, masha
Tunda Allah Ubangiji ya yi mana izini mu yi Latifu da dukkan fuskokinta.
Na'am.
Adadinta ƙarami 129 da kuma sauran aduduwanta na Zamnahu da Zaftawi da Amhawi da wane ne, duk da kana iya yi. Na yi maka izini.
Na'am malam. Amin.
To bismillah.
Amin.
Fatiha da salatul Fati akan Allah biya mana dukan mu bukatunmu, da waɗanda suka rataye bukatarsu da mu, da waɗanda wato da waɗanda sun rataye da mu duk gaba ɗaya, da wanda suka nemi a yi musu addu'a gaba ɗaya, ko mun tuna ko mun manta, duka a yi musu addu'a Allah ya biya bukatunsu. Mu ma Allah ya biya bukatunmu.
Fatiha wa salatul Fati jami'an. Amin.
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. آمين.
اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم.
آمين. آمين.
قدره مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
آمين.
ما شاء الله. الحمد لله.